To sai Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kariyar, ya bashi kariya ina raye, ya bashi kariya bayan ya koma ga Allah, babu wanda ya bauta masa. Sai dai ya samu girmama wadda babu wata halitta ta Allah da ta samu girmama da manzon Allah ya samu. Ko wannan girmamawa ya same ta a wajen wanda suka yi imani da shi, har ma wanda ba su yi imanin da shi ba sun girmama shi. Wata rana wasu sahabbai sun yi tafiya, suka je ƙasashen Farisa da Rum. Bayan sun dawo daga nesa da suka zo masallacin Annabi, kafin su dawo kawai sai suka fara kowa ifari shiri yadda zai zo ifadi wa Annabi sujjada. Annabi ya ce, me za ku yi? Suka ce, mun ga abin da ake wa sarakunan duniya, kai ko ba sarkin duniya ba ne. In ana maganar sarauta, kai na duniya da lahira ne, saboda haka kai ka fi cancanta a yi wannan. Manzo Allah ya ce ba a yi wa wani Allah sujjada, Allah kaɗai ake wa sujjada. Saboda haka sai Annabi ya hana su. Amma ne za ka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alamar imani ce ka girmama shi, alamar rashin imani ne rashin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine abin da magabata suka yi ta ƙoƙari su koyar da mutane, suka yi ta ƙoƙarin su karantar da mutane, har suke rubuta littattafai. Za a rubuta maka littafi akan tauqir na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ta'zim, girmamawa da kaddarawa da jin nauyi. Shi yasa zaka ga wani idan aka ajiye masa hadisin Annabi, aka ce wannan hadisin Annabi ne, ba zai ketara ba saboda girmama manzon Allah. Ku duba maganganunsa ne fa, su maganganunsa ai ko da ba a rubuce suke ba a wancan lokacin, duk haddacewa ake yi. Amma Imam Maliku idan ya zauna zai karantar da hadisin Annabi, kafin ya zo ya zauna a majalisinsa, majalisin in kuka ga turaren wutan da ake kunnawa za ku yi mamaki. Sai turaren da ya isa shi ake kawowa a zuba. Sannan to sai Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kariyar, ya bashi kariya ina raye, ya bashi kariya bayan ya koma ga Allah, babu wanda ya bauta masa. Sai dai ya samu girmama wadda babu wata halitta ta Allah da ta samu girmama da manzon Allah ya samu. Ko wannan girmamawa ya same ta a wajen wanda suka yi imani da shi, har ma wanda ba su yi imanin da shi ba sun girmama shi. Wata rana wasu sahabbai sun yi tafiya, suka je ƙasashen Farisa da Rum. Bayan sun dawo daga nesa da suka zo masallacin Annabi, kafin su dawo kawai sai suka fara kowa ifari shiri yadda zai zo ifadi wa Annabi sujjada. Annabi ya ce, me za ku yi? Suka ce, mun ga abin da ake wa sarakunan duniya, kai ko ba sarkin duniya ba ne. In ana maganar sarauta, kai na duniya da lahira ne, saboda haka kai ka fi cancanta a yi wannan. Manzo Allah ya ce ba a yi wa wani Allah sujjada, Allah kaɗai ake wa sujjada. Saboda haka sai Annabi ya hana su. Amma ne za ka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alamar imani ce ka girmama shi, alamar rashin imani ne rashin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine abin da magabata suka yi ta ƙoƙari su koyar da mutane, suka yi ta ƙoƙarin su karantar da mutane, har suke rubuta littattafai. Za a rubuta maka littafi akan tauqir na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ta'zim, girmamawa da kaddarawa da jin nauyi. Shi yasa zaka ga wani idan aka ajiye masa hadisin Annabi, aka ce wannan hadisin Annabi ne, ba zai ketara ba saboda girmama manzon Allah. Ku duba maganganunsa ne fa, su maganganunsa ai ko da ba a rubuce suke ba a wancan lokacin, duk haddacewa ake yi. Amma Imam Maliku idan ya zauna zai karantar da hadisin Annabi, kafin ya zo ya zauna a majalisinsa, majalisin in kuka ga turaren wutan da ake kunnawa za ku yi mamaki. Sai turaren da ya isa shi ake kawowa a zuba. Sannan to sai Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kariyar, ya bashi kariya ina raye, ya bashi kariya bayan ya koma ga Allah, babu wanda ya bauta masa. Sai dai ya samu girmama wadda babu wata halitta ta Allah da ta samu girmama da manzon Allah ya samu. Ko wannan girmamawa ya same ta a wajen wanda suka yi imani da shi, har ma wanda ba su yi imanin da shi ba sun girmama shi. Wata rana wasu sahabbai sun yi tafiya, suka je ƙasashen Farisa da Rum. Bayan sun dawo daga nesa da suka zo masallacin Annabi, kafin su dawo kawai sai suka fara kowa ifari shiri yadda zai zo ifadi wa Annabi sujjada. Annabi ya ce, me za ku yi? Suka ce, mun ga abin da ake wa sarakunan duniya, kai ko ba sarkin duniya ba ne. In ana maganar sarauta, kai na duniya da lahira ne, saboda haka kai ka fi cancanta a yi wannan. Manzo Allah ya ce ba a yi wa wani Allah sujjada, Allah kaɗai ake wa sujjada.
Saboda haka sai Annabi ya hana su. Amma dai za ka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alamar imani ce ka girmama shi, alamar rashin imani ne rashin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine abin da magabata suka yi ta ƙoƙari su koyar da mutane, suka yi ta ƙoƙarin su karantar da mutane, har suke rubuta littattafai. Za a rubuta maka littafi akan tauqir na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ta'zim, girmamawa da kaddarawa da jin nauyi. Shi yasa zaka ga wani idan aka ajiye masa hadisin Annabi, aka ce wannan hadisin Annabi ne, ba zai ketara ba saboda girmama manzon Allah. Ku duba maganganunsa ne fa, su maganganunsa ai ko da ba a rubuce suke ba a wancan lokacin duk haddacewa ake yi. Amma Imam Maliku idan ya zauna zai karantar da hadisin Annabi, kafin ya zo ya zauna a majalisinsa, majalisin in kuka ga turaren wutan da ake kunnawa za ku yi mamaki. Sai turaren da ya isa shi ake kawowa a zuba. Sannan to sai Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kariyar, ya ba shi kariya ina raye, ya ba shi kariya bayan ya koma ga Allah, babu wanda ya bauta masa. Sai dai ya sami girmama wadda babu wata halitta ta Allah da ta samu girmama da manzon Allah ya samu. Ko wannan girmamawa ya same ta a wajen wanda suka yi imani da shi, har ma wanda ba su yi imanin da shi ba sun girmama shi. Wata rana wasu sahabbai sun yi tafiya, suka je ƙasashen Farisa da Rum. Bayan sun dawo daga nesa da suka zo masallacin Annabi, kafin su dawo kawai sai suka fara kowa ifari shiri yadda zai zo ifadi wa Annabi sujjada. Annabi ya ce, me za ku yi? Suka ce, mun ga abin da ake wa sarakunan duniya, kai ko ba sarkin duniya ba ne. In ana maganar sarauta, kai na duniya da lahira ne, saboda haka kai ka fi cancanta a yi wannan. Manzo Allah ya ce ba a yi wa wani Allah sujjada, Allah kaɗai ake wa sujjada. Saboda haka sai Annabi ya hana su. Amma dai za ka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alamar imani ce ka girmama shi, alamar rashin imani ne rashin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine abin da magabata suka yi ta ƙoƙari su koyar da mutane, suka yi ta ƙoƙarin su karantar da mutane, har suke rubuta littattafai. Za a rubuta maka littafi akan tauqir na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ta'zim, girmamawa da kaddarawa da jin nauyi. Shi yasa zaka ga wani idan aka ajiye masa hadisin Annabi, aka ce wannan hadisin Annabi ne, ba zai ketara ba saboda girmama manzon Allah. Ku duba maganganunsa ne fa, su maganganunsa ai ko da ba a rubuce suke ba a wancan lokacin duk haddacewa ake yi. Amma Imam Maliku idan ya zauna zai karantar da hadisin Annabi, kafin ya zo ya zauna a majalisinsa, majalisin in kuka ga turaren wutan da ake kunnawa za ku yi mamaki. Sai turaren da ya isa shi ake kawowa a zuba. Sannan.